Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ruwa cikin cokali, kashi na 48. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saki fa kace, Nasir. Nasir ya ce, Ko dan ba kai aka yi ba. Amma dai bana fatan ko maki na yi wannan mummunan ganin. Ai da na saka wuka mai kaifi na datse igiyar da ta haɗa na alaka da ita. Salis rasa ma me zai ce yayi, ya ce, "To, idan akwai wani ɓoyayyen lamari a ƙasa, Allah ya bayyana shi. Dan ni ban gama yadda Sadiya za ta aikata haka ba." Nasir ya ce, "Haka kake gani." Salis dai haƙuri ya shiga bashi, yana tausarsa akan yayi haƙuri, haka Allah ya kaddara masa. Ko da Nasir ya faɗa masa cewa ya ce ma cikin da Khalifa ba nashi ba ne. Ya ji manta abin. Sai dai kuma tunda abin ya zama haka, dole sai an tsananta bincike. Shi kuma Nasir da yake ma 'ya'yan ba damunsa suka yi ba, sai ya ce babu wani bincike da zai yi. Kawai ya haƙura da 'ya'yan, Minal da za ta haifa masa wasu. Shi dai Salis kawai na jin magana bata gamshe shi ba. Duk da ya ce masa ya ganta da idansa, sannan ya kama ta da wata hujjar ma. Idan har halinta ne za ta sake a inda ba zai ɓoye ba. Idan kuma wani abu daban ne ma, Allah zai bayyana gaskiya. Bayan ya gama waya da Salis, kiran Hajiya ya shigo. Yana ɗauka kafin ma yi magana ta ce, "Nasir, ashe dai wa'adin zaman na ta ce yarinyar can yayi a gidanka." Nasir ya yi shiru yana mamaki, ya ce, "Hajiya, a ina kika sani?" Ya tambaya na jiran ta bashi amsa, domin ya fara tunanin ko dai har maganar ta fara baza gari, saboda yanzu kiwon mutum ake ba dabba ba. Hajiya ta tuntsire da dariya, sai ma yana jin alamar suna taya ta dariya, ta ce, "To wai dama baka san nan ta jajibo kafa ta taho ba? Ayin faɗa maka ina jin tsoron tafiya gidan malalacin uban nan nata take yi. Shi ya saka ta ɗauko ɗan da kayan shi ta kawo min shi nan. Ni kuma nace ai ba zan karɓa ba." Nasir ya ce, "Ai Hajiya, kwara ta baki karɓe shi ba." Hajiya ta ce, "Kai ma ka san ba zan karɓe shi ba ai. Tunda na ga ta baro gidanka da shi, ai ni ba zan karɓe shi ba. Dama ya lafiyar kura bare ta yi hauka." Nasir ya ce, "Ta faɗa miki laifin da ta yi?" Hajiya ta ce, "To Allah na tuba, sai da laifi ake saki? Ai kawai in kaga aure ya mutu kwanansa ne ya kare tunda rai ne da shi. Kuma ma ai Allah ne ya sa auren Sadiya zai kawo yanzu. Amma ai ba tun yau igiyar aurenta take reto ba." Nasir ya ce, "Hajiya, da wani fa na kama ta a ɗaki na jiya da tsakar dare." Salati Hajiya ta ɗauka tana faɗin, "Da wani namijin, Nasir?" Hibbu da wasu da suke sauraron ta ta kalla bayan ta cire wayar daga kunnenta ta ce, "To kun dai ji, da katon kwarto aka kama Sadiya jiya da daddare suna aikata alfasha." Su duka suka hau jimanta abin, har Husna tana faɗin, "Allah ya ƙara." Ta ɓata wayanta. Sun jima yana faɗa wa Hajiya cewa shi ya faɗa mata ma daga cikin haɗin ba nasa ba ne. Hajiya ta ce ya mata daidai. Ai dama kar ma ya ƙara bi ta kansu. Bare su ga fuskar da za su ce za su yi ƙararsa. A zo a ce sai an yi gwaji an gano ko shi ne ubansu. Ne yake faɗa mata baban Sadiya ya kira shi, tunda ya faɗa masa laifin ɗiyarsa ya kashe wayar. Hajiya ta faɗa masa cewa samarin Husna da Hibba sun faɗa masa cewa za su aiko. So sai ya murna, duk da yana tare da kuɗin kayan auren nasu. Ko da baba ya kira shi ya faɗa masa Sadiyar ta haihu. Amsa ɗaya ce, shi ba ‘yarsa ba ce. Haka ma da ta rasu ko a jikinsa. Husna saurayin ta Habib shine wanda ta fita a matsayin mijinta. Maraya ne ba shi da uba, amma dai mahaifiyarsa tana raye. Hibba kuma Bashir ne nata, maraya ne babu uwa babu uba. Shi ya saka Hibba take murna kasancewar ta samu mijin marainiya. Har tana tutiya a cikin ƙawaye cewa ba ta da hawan jini bare ulsa, wato uwan miji da uban miji. Ƙanwarsu ɗaya Ikram da iyayensu suka rasu suka bar su. Sun je dangin mahaifinsa an yi komai, aka saka biki wata ɗaya. Minal duniya sabuwa, yanzu gidanta ya zama matattarar dadaranta idan Nasir baya nan. Duk wanda za ta gayyato gidan suna yin shiga ɓadda kama saboda zargin 'yan unguwa. Sai ya zo da abokin wanda zai zo wajen nata ya kawo shi a mota, sai dai sanye da katon hijabi har ƙasa, yanda in ba magana mutum yayi ba, ba za ka ce namiji ba ne. Haka za su shege ayasa a sallame ta, sannan mutumin a zuwa ɗauke shi a mota. Haka take cin kasuwarta, babu wanda ya san abin da take yi. Domin mutane sun ɗauka ƙawayenta ne, idan suka ga an sauke su a mota sun buga gidan an buɗe musu. Yau ya kama Lahadi, Minal tana kwance tana chat bayan almajiranta ya fita. Kira ne ya shigo wayarta, ganin an rubuta Alaji na da sauri ta daga. Daga ɗaya ɓangaren aka ce, "Baby na ɗaya tamkar da dubu." Idanu ta limshe ta ce, "Na'am Alaji na, fatan ka tashi lafiya." Alhaji Tambari ya ce, "Lafiya ƙalau, sai ke wake da ta cika ni." Minal ta ce, "Kai ma da gangan kake, kai da kana cin cikin matanka kana shanawa, amma kana nan kana min daɗin baki." Ya ja wani uban tsaki tare da faɗin, "Ni har mantawa nake da waɗannan matan, mutum yana da kamar kiya zai ke tunanin waɗannan? Ni fa yanzu saboda ke na ɗaga tafiyar tawa, na mayar da ita satin sama. Saboda ba zan tafi Egypt ɗin nan da ƙishirwar rashin ki ba. Ki ma banda abinki kika zo kika yi aure. Yanzu da baki da aure da mun tafi tare kina ɗebe min kewa." Minal ta ce, "Kai dai bari, ai aure lokaci ne. Lokacin ne yayi shi ya saka aka yi.
Amma yanzu da auren da rashin sa duk ɗaya. Tunda babu abin da aka fasa ai. Dariya ya sheke da ita ya ce, "Kin haɗu da kidahu mummuji, shi yana can yana neman shinkafa, mu muna masa shigar sauri." Juyi ta tare da rungume fulo ta ce, "Yanzu dai ya ake ciki?" Ya ce, "Ina son ganin ki, ya za a yi?" Dan jim dai ta ce, "Eh, yau ko bani da bako, kawai ka zo." Alhaji ya ce, "Ni fa bana son zuwa wannan gidan naki. Gar dai mu haɗu a hotel." Minal ta ce, "Kasan dai sai na tambaye shi zan fita, kuma ba lalle ya banni ba. Amma nan kaga sai mu gama uzurin mu ba tare da wani ya sani ba." Alhaji ya ce, "Ani wallahi bana son in ki wani saka hijabi kamar munafiki." Minal ta yi dariya ta ce, "To tunda ka shirya tunkarin Nasir, idan an kama ka zo masa gida kana mu'amala da ma." Katse ta yi da faɗin, "Bari mana, wannan ai mugun fata ne. Ga nan dai zuwa." Yana gama faɗa haka suka yi sallama ya shirya. Direban sai ya saka ya ɗauko shi domin zuwa gidan Minal ɗin. Ko da suka taho ya buga mata waya, ya ce ta dafa masa indomi da kwai. Amsa masa ta tashi ta shiga kicin tana haɗa masa. Tana gamawa ta juya a plate, tunda ya ce mata ya taho. A motarsa akwai hijabi da ya saka a leda yake amfani da shi idan zai je gidan Minal. Ɗauko shi ya saka, ya gyara fuskarsa tamkar wata mace. A gaba da ƙofar gidan ga ɗan direban ya tsaya, Alhajin ya fito yana cewa zai kira shi idan ya gama abin da yake yi, ya zo ya ɗauke shi. Amsa masa yi, sai dai a zuciyarsa yana tar da halayyar ubangidan nasa, yana kuma fatan Allah ya kawo ranar tonon asiri. Daga shi matar da yake ɓadda kama yana zuwa gidan nata suna cin amana aure. Tafiyar mata Alhaji ya fara, yana zuwa ya kwankwasa. Minal ta zo ta ce, "Waye?" Ya ce, "Ni ce." Budewa ta ya shigo, ta mai da ƙofa da rufe. Tun daga zauren gidan ya cire hijabi yana nuna fushi a fuska. Ta makalkale shi tana faɗin, "Oyoyo Alhaji na, waye taɓo min kai?" Dan gajeren tsaki ya ce, "Haba, da girma na da mutunci na, kawai in ke fama da saka hijabi? Bayan ina da kuɗin da zan kama kowane hotel da zan huta da ke? Amma in ƙare a saka hijabi ina bin gidan wani banza?" Dariya ta tare da rubutan tsan hannunsa, ta shiga lallaɓa shi, haka suka nufi ɓangaren ta. Sai da ya tuɓe daga shi sai gajeren wando, ya zauna tana bashi abincin a baki suna hira. Bedroom suka nufa suka gama aikin alfasharsu, sannan suka shiga wanka tare suna ta wasa da ruwa. Lokacin ƙarfe 2 na rana, da suka fito sai ta ɗauko wani mini skirt da half vest ta saka. Ta dawo kamar wata 'yar baby. So sai shigar ta burge sa, yana shafa gashin kanta ya ce, "Shi ya saka nake son ki Minal, akwai iya gayu. Amma kin ga wannan matan nawa, banda saka atamfa da leshi ba su san komai ba. Ni ko na fi son harka irin wannan, in ga mace da kaya wanda ba su da maraba da babu. Ba ana saka kayan Hausawa ba, amma ai sai suke sirkawa, ko kuma ɗinkin les da atamfan ma ai musu na yayi mai kyau. Amma su kullum kamar kansu yana cikin tukunya." Farratai da idanu ta ce, "To ai dama saboda na san kana so na maka." Yana ta kallon ta kamar zai cinye ta ya ce, "Ki ma ki kashe wannan kaddararren auren mu fasa gari." Dan yatsa na fuska ta ce, "Wato in kashe aure mu fasa gari, ba ma in kashe aure ka aure ni ba. Ai dama ba wai auren ne a gaban ku ba. Ku dai ku mori mutum." Dariya yake ce da ita irin ta 'yan duniya ya ce, "To ai hakan ma sana'a ce." Dariya kawai ta yi, ya miƙe suka taho daga bedroom ɗin zuwa falo, hannuwansa sakale da juna. Sai wani kallo yake jifanta da shi, ya ce, "Rigata zan ɗauka mu koma daga ciki fa, tun na ga har yanzu da sauran lokaci." Kallon sai ta ce, "Ka san ba gama sabga ba kuma ka watsa ruwa?" Dariya ya ce, "To aiki ɗin ce ta daban ce." Ya faɗa yana ɗaukar rigarsa, hawan dan ya faɗo, sai ya ce ta bar shi a wajen idan sun gama uzurinsu ya ɗauka. Ko da suka koma ɗakin, riga ya ajiye akan gado, ya haura kan gadon ya ja fulo, ya ɗora kansa yana miƙo mata hannu alamar ta ji. A can kasuwa kuwa, Nasir yau tun da ya fita yake jin kansa yana masa ciwo. Hakan ya saka yake yin komai amma babu ƙarfi a jikinsa. Ko da ya salla azhar sai ya ji jikinsa ya ɗauki zafi alamar zazzaɓi. Jin abin yana cin ƙarfinsa domin gaba ɗaya ƙafafunsa kamar ba a jikinsa suke ba. Kasancewa zazzaɓin da cikin ƙashi ne. Ganin haka sai abokinsa ya ce kawai ya tafi gida. Shi ma dama shawarar da ya yanke kenan. Tunda komai ɗan lafiya ne. Motar ma kasa tuƙawa yayi, sai abokin nasa ne ya tuƙo shi. Tunanin da yake yi ma shine motar so yake yi ya sayar da ita saboda auren Sahibba ya cika ya masa sayayya. A can cikin ɗakin Minal kuwa, lokacin da Alhaji ya miƙa mata hannu, maimakon ta je sai kawai ta nuke ka faɗa cike da zolaya. Aiko ya taso zai kamo ta sai ta gudu. Kafafunsa ya sako daga kan gadon ya bayan ta suke kewaye ɗakin tana ƙirƙira dariya. Shi kuma tumɓur daga shi sai gajeren wando. Dama ga shi ƙato masha Allah. A daidai wannan lokacin abokin Nasir da ya kawo shi gidan ya fito ya buɗe masa ƙofar ya fito. Kafin ya gama fitowa shi kuma abokin ya je jikin ƙofar gidan ya ƙwanƙwasa ƙofar. Dijijijim gaban Alhaji ya ba da wani sauti. Alhaji har yana wata ingina ya ce, "Minal, kadai wannan gida mu mijin naki ne ya dawo zai katse mana jin daɗi."
Mila kuwa tunda dai ta san lokacin dawowar Nasir, sai ta tsaya tana yar dariya ta ce, "Kai haba, kai ma da wani batu. Ai wannan sai ƙarfe 5 ko 6 za ka ga ya dawo." Ci gaba kai da buga ƙofar, Minal ta doka tsaki tana matsawa kusa da shi. Ta riƙe hannunsa tare da ɗora kanta a kafaɗarsa ta ce, "Shashashin yaran unguwan nan ne. Ka san matar can tashi da ya saki, wacce ne Sule ya bata farar takarda saboda ta bar gidan da ke more rayuwata. To tana siyar da kayayyaki. Da wanda ban san an sake ta ba ne suke zuwa siyan kaya." Dai hannun da ya riƙe yana sauke ajiyar zuciya ce, "Har na ji daɗi. To in mijinki ne dawowar haka ina na kama?" Ta miƙe tana sakinsa domin zuwa ta dakatar da mai buga ƙofar ta ce, "Matsoraci." Alhaji yana dariya ya koma bakin gado ya zauna. Yana shafa tulilin cikinsa ya ce, "Tsoro wajibi ne." Tana yar dariya ta juya, ya bi bayanta da kallo har ta ɓacewa ganinsa. Matsawa ya tsakiyar gadon ya kwanta rashe-rashe yana jiran ta je ta dawo su dora daga inda suka tsaya. Haka ta fito da ɗan miniskirt ɗin nan da half vest. Sai da ta zo zaure jin ana bugawa da ƙarfi, cike da takaicin an katse mata abin da take a kwafala ta ce, "Wai uban waye yake damun mutane da bugu? Ana faɗa muku wahalalliyar da take muku kayan sana'a mai gidan ya hanka da iyayenta zuwa gidan gyatuminta." Abokin Nasir da sauri ya juya ya kalli Nasir wanda ya jingina da jikin motar. Karkaro da jikinsa yake ya bayyana a fili ya ce, "Kamar da magana da bakinka ta ji kai ne." Minal ko bata ji magana abokin ba, don ba wai ta je kusa da ƙofar ba ne. Sannan jin an dakata daga bugawar sai ta zaton masu siyan kayan ne. Wataƙila ma yaran ne da suka ji muryar ta suka gudu. A zuciyarta ta fara rai cewa yanzu idan za ta koma cikin ɗakin da wani salon tafiya za ta koma mai jan hankali. Yanda za ta ƙara ruɗa Alhaji Tambari. Idan ya tashi sallama ta yi mata sallama mai kauri. Juyawa ta yi kamar daga sama ta ji muryar Nasir. Cikin wata gajiyayyar murya ya ce, "Minal, ki buɗe ni ne." Da yake zafin ciwo ya saka yayi magana da ɗan ƙarfi, shi ya saka ta ji. Wani irin ja da baya ta haɗa bayanta da jikin bango, tana zari ido a kiɗime, tamkar wacce aka tasa daga mummunan mafarki. Hannu ta saka ta rufe bakinta, da sauri ta fara sanda, ta yi cikin gidan hankali tashi. Da takalman Alhaji ta fara tozali wanda suke a jere a ƙofar ɗakinta. Jiki na karkarwa ta ɗauka tana falon da wanda shaddarsa ta ci karo, wanda tana iya ganin ta zugen wandon. Tana ƙoƙarin ɗauke wandon kafin ta fara tunanin yadda za su tsallake wannan rijiya da bayan. Ta jiyo murya Alhaji Tambari yana faɗin, "Baby, ki zo mana, kin bani ina ta jiran ki." Sadiya. Kaka ce take ta tausarta game da abin da ya faru. Tunda ita kaka maganar sakin ma bata ji ba, sai kawai bayan ta haihu. Kaka ta shiga mata nasiha. Bayan ɗaki ya rage daga ita sai Sadiya, sai kuma Nur. Khalifa yana kwance yana bacci kaka ta ce, "Sadiya, ki yi haƙuri ki fawwala wa Allah komai. Duk da dai an ce zato zunubi ne, amma dai wannan mutumin sai dai in turo shi akai. Idan da har kawai gidan ya tsallako don buƙatar kansa, ba zai nuna cewa da saka hannunki ba. Amma duk da haka dai akwai ranar ƙin dillanci, sannan akwai ranar da gaskiya za ta yi halinta." Nur ta ce, "Ni ma haka na faɗa mata, kawai duk abin da aka yi wa mutum ya fawwala wa Allah zai masa magani, sannan zai kawo masa mafita." Bisa yadda da kantarar da ya da kuma miƙa lamuransa ga Allah. Sadiya tana share hawaye ta ce, "Kaka, dama na yi haƙuri kuma na miƙa lamurana ga Allah. Amma abin da yake min ciwo shine sakin da aka yi ba bisa laifina ba. Kuma daɗin daɗawa ya ci daga cikin jikina har Khalifa ba nasa ba ne. Wannan wani irin abu ne?" Kaka ta ce, "Sadiya, ita dai waccan tata ta ƙare tunda ta tafi inda ba a dawowa. Saurin hisabi kuma Ubangijin sammai da ƙasa ya musu a can lahira. Tunda ya ce ba yarsa bace kin ga ya sheganta ta kenan. Sannan Khalifa ki riƙe abinki, ki jira lokaci, zaki ce na faɗa miki akwai lokacin da Nasir zai waiwaye ki." Nur ta ce, "A lokacin da ta masa nisa ba?" Sadiya ta ce, "Ni yanzu Nasir ya fita a raina kwata-kwata. Tunda har ya kasa mun uzuri, sannan ya kasa yin bincike akan zargin da yake yi min. Kuma uwa uba ya ce ‘ya'yansa ba nasa ba ne. Wannan abin ya matuƙan min ciwo, amma ba komai, rayuwa ce, wata ran sai labari." Ta faɗa tana share hawaye. Nur ce ta yi min sallama ta tafi, kasancewar mijinta yana ta kiranta, cewa ya zo ɗaukar ta. Kaka ta ce, "Sadiya, yanzu kin ga kin yi idda, kasancewar kin haihu. Don haka ki cire Nasir a ranki, ki mayar da hankali wajen kula da lafiyarki. Kin ga jikinki ɗanye ne." Kai ta gida wa kaka, sai kuma ta ce tana jin fitsari. Sai dai kafin ta yunkura sai ta ji fitsarin ya fito, ba tare da ita ce ta ba da dama hakan ba. Idanu ta zaro tana kallon kaka, da ita ma ita take kallo ta ce, "Kaka, fitsari ne fa ya zo." Kaka ta ce, "Ban gane ba. Me yake nufi Sadiya?" Sadiya ta ce, "Kaka fitsari ne a zaune." Kaka hankali tashi ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sadiya tsaye ta miƙe, sai ga zanin jikinta jike jagab. So sai kaka ta shiga tashin hankali tana mai kwalawa Mama Talatu kira. Mama ta taho da sauri, jin kiran yayi mata kama da na wanda ba lafiya ba. Tana zuwa kaka ta faɗa mata abin da yake faruwa. Salati ta hauyi tana faɗin, "Sadiya, Kadda kin haɗu da yoyon fitsari. Sadiya gabanta yana faɗuwa jin wannan furucin, tana tuna irin yadda ake labarin cutar, sannan da irin tsangwamar da masu cutar suke fuskanta daga mutane. Kawai sai suka ji ta ce, "Alhamdulillah." Mama tana kallon ta da rashin fahimta a saman fuskarta ta ce, "Sadiya, alhamdulillah fa kika yi." Sadiya ta ce, "To idan ban gode wa Allah ba, wa zan gode wa? Dole na gode masa, dan shi kaɗai ne abin godiya. Shi yake jarabta ta da abubuwa da dama, daga wannan sai wannan. Na san kuma hakan yana yi ne don ya jaraba imani na, don haka ba zan butulce wa Ubangiji ba." Ta faɗa hawaye yana malala daga idanunta, jin yadda fitsarin jikin zanin nata yake bin ƙafafunta. Tabbas wannan larura ce ta haɗu da ita, tunda dai a ce fitsari har da faɗi a jikinta, amma sai da fitsarin ya ratsa ya fito. Gaba ɗaya sun rasa yadda za su yi, hakan ya saka kaka cewa mama ta kira baba a sanan masa. Baba yana ɗakin Badariya a zaune tana masa ruwan masifa sai ya kira mijin Sadiya an ɗaura aure ya tafi da matarsa gida. Ita ba za ta zauna da uwar guzuma a gida ba. Dama 'yan matan ma neman kai ake da su, bare kuma bazawara. A daidai nan ne mama ta zo take rafka sallama. Daga cikin ɗakin Badariya ta ce, "To kiran menene ake yi masa? Daga an ga ya shigo ɗaki na sai aka Bazariya ana kiransa kamar shi fi kowa yawan iyali da mata." Idan ba ku sani ba ku sani, amarya ba ta da ranar girki, koyaushe ma girki gare ta. Mama daga waje ta ce, "Ke Badariya ke kowa, kar ki kuskure ki min rashin kunya." Banza Badariya ta yi da ita, tana ƙananan maganganun da ita kanta mama bata san me take cewa ba. Mama Sa'ada da ta fito daga ɗaki ta ce, "Ke kika mata shawara ma ai. Kamata yi ki fusko shegiya daga ɗaki ki mata shegen duka. Idan daga an fasa mata baki ta yi hankali." Baba kamar jira yake ya taso ya fito dama, duk ciwon rai ya ishe shi saboda mutuwa auren Sadiya da kuma dalilin mutuwa auren. Sannan uwa uba kin sauraron sa da Nasiru ya yi. Yana fitowa ya kalli Mama Sa'ada ya ce, "Ke ce mai haɗin guru-gudu ko? To wallahi zan saɓan miki. Ke kuma kiran menene kika zo kina zubuga min kamar na ci bashin ki ban baki ba?" Mama cike da alhini ta ce, "Malam, babu lafiya fa. Sadiya ce take yoyon fitsari." Lokacin Badariya tana laɓa a jikin labule, ita kuma Mama Sa'ada ta yi gaba. Baba ya zaro ido ya ce, "Yoyon me?" Mama ta ce, "Fitsari." Baba ya ce, "Kai, ni wannan masifa da me tai kama? Daga wannan sai wannan? Shi saka nake fatan samun ɗa namiji ko ya share min hawaye. Shi ɗa namiji kullum sai dai ka more shi. Mace ko aure da ita kai ranka bai huta da bauta mata ba." Kiran da kaka ta kwala masa shine ya saka shi dakatawa daga maganar da yake yi. Dan shi kwata-kwata ma ya sha'afa da cewa kaka tana gidan. Hanyar ɗakin Mama Habiba yana baza babbar riga ko takalmi bai saka ba. Lokacin da ya je Sadiya ta koma ta zauna ta kifa uban tagumi. Baba da sallama ya shigo, kaka ko amsawa ba ta yi ba ta ce, "Bala, wai me kake so ka zama ne? Yanzu Allah ya jarabci yarinya ba za ka ɗauki kaddara ba? Kai kullum tunanin ka haihuwan namiji? Ba za ka gode wa Allah akan baiwa haihuwan matan da ya maka ba? Bayan wasu suna can suna neman Allah bai ba su ba?" Ifi ifi da ido yana dandanne zuciyarsa ya ce, "Kaka, ita fa Sadiyar har ta gama idda. Kuma wannan sakar mijin nata ba mai yadda ita zai yi ba. Yanzu fa sai dai ta yi zaman yin zawarci. Bayan kannanta ma ga sunan ina faman sama musu miji. Na yi fafutukar samun maganin farin jini har na gaji." Kaka cike da faɗa ta ce, "Rufe min baki. Kai za ka samu mijin ko kuma Allah ne zai kawo? Sannan ita ma Sadiya magana zuwa asibiti ake yi, tunda yanzu wannan larura ta zo mata. To babu zama an daura karya zani. Asibiti za a je a musu bayani su duba su gani. In banda ma jarabawa ita da yar ma bata kwana a duniya ba, ga wannan kaddara ta rabta mata." Babu da bakin sa ya ce, "Ni dai ban da ku ₦5. Da zama malin ruwa ne mana kuɗin adidi da tsawo. A sami yan canji mana ake take musu rubuta mata magani." Kaka tana masa wani kallo ta ce, "Bala, anya tunaninka yana aiki kuwa? Ana maka magana yoyon fitsari kana magana kemis?" Sadiya idanunta tab da hawaye ta ce, "Kaka, wani fitsari ne yake zubowa." Kaka ji ta kamar ta yi mata kuka. Baba kuma ya fara nuna Sadiya da yatsa ya ce, "Ke Sadiya, ke karamar yarinya ce da za a ce kina jin fitsari amma ba za ki je ban ɗaki ba? Sai ki zauna ki wa mutane a ɗaki?" Sadiya ta ce, "Baba da kansa yake zubowa." Ta faɗa tana jan hanci, haɗe da saka bayan hannunta ta goge hawayen da suke tseren zuwa kan dakalin fuskarta. Kaka tsabar ta kai ci bata bi ta kan baba ba, ta ce, "Sadiya, tashi ki je ki cire zanin wannan. Talatu ɗauko mata wani zanin ta sauya." Sadiya haka ta fito daga ɗaki da da zanin da ta canja. Ruwan ɗumi ta ɗauka a buta ta shiga ta yi tsarki, ta wanke cinyoyi da ƙafafuwanta. Pant da pant ɗinta ta canja, ta wanke zanin da pant ɗin. Tana yi tana hawaye. Ko da ta dawo, baba ya fita kirawo mai Napep kamar da kaka ta buƙata. Dawowa ta yi ɗakin ta tattara gaba ɗaya kuɗinta ta saka a jaka. Kaka da Sadiya da mama ne suka nufi asibitin. Ko da suka je an duba Sadiya an yi gwaje-gwaje, likita yana gyara zaman gilashin sa ya ce, Ta kamu da cutar yoyon fitsari, vesicovaginal fistula, VVF, wanda yake samun mace mai naƙuda.
Idan an samu rauni ko ɓallewar gaba tsakanin mafitsara da farji, wanda hakan yana faruwa ne musamman ma idan mace ta yi dogon naƙuda, ko kuma idan mai naƙuda bata samu kulawa daga ƙwararren likita ba. Nan mama ta sanar da shi cewa a wannan asibitin ma ta haihu, sai dai ta sha wahala wajen haihuwar, kuma ta yi dogon naƙuda ba sosai ba amma. Kaka ta kalle shi ta ce, "Ɗana, nawa ake yin aikin nan? Na fi so a raba ta da wannan larura." Likita ya ce, "A wannan asibitin da kasancewar na gwamnati ne, ana karɓar 20,000. Wasu asibitocin suna karɓar 50,000, amma a asibitin kuɗi suna yi a 150,000, wasu ma har 300,000." Sadiya idanun da suka ciko da hawaye tana kallon kaka ta ce, "Yanzu ma na ji fitsari na zuba." Likita ya ce, "Ai dama ba za ki iya riƙe fitsari ba." Zuciyarta ta yi rauni sosai, sai dai tana fargaba a aikin, kar a je ba a dace ba. Bayan sun gama da likita suka fito waje wurin da mama take jiran su. Nan kaka ta mata bayani. Sadiya ta ce, "Kaka, ni ina da kuɗin da za a min aikin, amma ba a wannan asibitin ba. Na fi so mu je private inda za a min aiki mai kyau. Wallahi yau ɗaya na ji tausayin duk wata ƴa mace mai ɗauke da wannan larura." Kaka ma ta goyi bayan Sadiya akan zuwa asibitin kuɗi. Haka suka tafi wani asibiti da aka musu kwatance akan cewa suna da ƙwarewa ta wannan fanni. Ko da suka je an musu lissafin 160,000, inda Sadiya ta kwashe kuɗin ta kaf, har na account ta tura masa. Dama kuɗin mai ne da ya ƙare da kuma kuɗaɗen da take tarawa don yin hidimar suna. Yanzu kuma ga abin da ya faru. Dama ita rayuwar duniya kana naka ne Allah na nashi. Sadiya ta biya kuɗin an yi aiki cikin nasara. Tsawon sati 2 tana asibiti sannan aka sallamo ta. Likita ya shar'anta mata cewa idan aka yi wa mace aikin yoyon fitsari, tana ƙauracewa mu'amala da namiji na tsawon wata 3 ko wata 6, domin wajen da aka yi aikin ya warke sosai. Sannan a gujewa buɗewar ciwon ko faruwar matsala a wurin. Kuma ya ce tana zuwa lokaci zuwa lokaci ana yi mata gwaji akan lafiyarta domin tabbatar da cewa ta warke kafin komawa hulɗa da mijinta. Kasancewa ma ita yanzu ba aure ne da ita ba, hakan zai zo mata da sauƙi. Sadiya jin batun likitan ta yi hawaye tana addu'a a zuciyarta. Allah ya sa wannan aikin da aka yi mata yayi. Wata nurse da suka saba a dan zaman da suka yi a asibitin ta kalli Sadiya ta ce, "Insha Allah kin warke, za ki samu lafiya da yarda Ubangiji." Don ƙwarewar likitocin asibitin nan ba sa yin aiki hannun agogo ya koma baya. Sadiya ta murmusa ta ce, "Na gode sosai da ƙwarin gwiwa." Sun taho gida domin dama ita da mama ne suka zauna a asibitin. Kaka ita kullum take zuwa ta tafi. Khalifa ma a hannunta yake. Suna tafiya a daidaita sahu Sadiya tana tunani haɗe da jin farin ciki cewa ta samu nasara bayan jarabawar da Allah ya mata. Tana rayawa a ranta cewa za ta yi amfani da shawarar likita don tsira da lafiyarta. Sun isa gida inda suna tattaunawa da Nur, wacce yawanci kullum sai ta je ta kai musu abinci. Nur ta kalle ta tace, "Sai ya kiyaye da sharaɗin likita." Sadiya ta ce, "Ai dama, hafa cewa aka yi daina abubuwa masu nauyi. Sannan ana so macen da aka yi wa aikin ta kula da tsaftar gabanta sosai. Take wanke wajen da ruwa mai tsafta. Shan ruwa da yawa domin lafiyar mafitsara da fitar da duk wata ƙwayar cuta. A guje yawan dogon zama ko doguwar tafiya. A guje saka damuwa a rai saboda lafiyar ƙwaƙwalwa." Nura ta ce, "Lalle akwai abubuwa da yawa. Amma aka ce macen da aka yi wa aikin ba ta sake haihuwa da kanta sai dai a yi mata CS." Sadiya ta ce, "Eh, haka likitan ma ya ce, saboda gurin da aka yi aikin yana iya fashewa idan aka haihu. Ko kuma mace ta samu rauni idan ta haihu ta wajen. Ana cewa a mata CS ne domin hana dawowar cutar. Amma ya ce kuma yana iya kasancewa. Ana ba da shawarar hakan ne gudun matsala. Amma idan har likitoci sun tabbatar da warkewar wajen, da yadda aikin ya yi ƙwari sosai, to za ta iya haihuwa da kanta. Lamarin na Allah ne. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 49. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.